أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. Har yanzu dai kan waɗanda suka yi imani suka yi hijira, malamai suna cewa a nan za a gane wato category na muhajirai yana sama, kusan ma ijma'i za a ce ba ma malamin da ya fita daga wannan ijma'i cewa muhajirai sun fi lansaru daraja, ba don komai ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ma hijira ya zo Madina alaihi salatu wassalam. Shi yasa sai an faɗi muhajiran sannan a faɗi lansaru. Sannan waɗancan gidajensu suka baro, suka baro dukiyar, suka baro dangi, suka baro inda suka sani, suka zo inda ba su sani ba, kuma suka zo bar birni suka dawo ƙauye inda babu komi a gari sai ko zazzabai, sai zazzaɓi don canjin yanayi. Duk wanda ya zo Madina cikin muhajirai ba wanda bai zazzaɓi ba, sai da suka yi zazzaɓi kamar ba za su kai labari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne bai wannan zazzaɓi na canjin yanayi ba. Hatta Abubakar ya kwanta zazzaɓi kamar ba zai kai ba, har ma sai da Aisha tana rawaito mana Abubakar da Bilal suna kwance suna jinya, ta shiga ta gaishe su, ta gaida Abubakar, ya amsa yana cewa kullum ri'in musabbahun fi ahli wal mautu adna min shiraki nali. Yana cewa, tace baba ya kawai gari kaifa asbata? Sai ce kullum ri'in musabbahun fi ahli wal mautu adna min shiraki nali. Ko wani mutum yakan wayi gari cikin iyalansa, ko da lafiya ko ba lafiya, mutuwa ta fi kusa da shi akan hancin takalmi. Sannan Bilal kuma yana cewa ala hal abitanna yawman, yana wai yana begen garin Makka, Makka da ake zuwa masa wuta ana gana masa azaba a can, amma saboda zazzaɓin zafin zazzaɓin Madina har kewan Makka yake yi. To shine wallazina amanu wa hajaru, waɗanda suka yi imani suka yi hijira, wa hajaru wa jahadu, suka yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Badar da sauran saraya da annabi ya tuttura kafin ma Badar din da kuma na bayan Badar. Wallazina awaw wa nasaru, da kuma mutanen lansaru waɗanda suka tarbi muhajirai suka ba su mazauni, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa nasaru, suka taimaki Allah suka taimaki manzon sallallahu alaihi wasallam, shi sa ake kiransu al-ansar. Ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai na gaskiya. Ya Rasulullah, in kana ne mu'minai gaskiya, to waɗannan su ne aka jarraba imanin su, kuma imanin su ya ci jarraba ya tabbata imani na gaskiya. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, gafara, wata iriyar gafara mai girma da wani irin arziki mai girma ya tabbata gare su a lahira.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله غفور رحيم، فإن الله بكل شيء عليم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا، wancan su ne ƙololi a daraja a imani, waɗanda suka yi hijira na farko zuwa Madina na Habasha, da hijira ta biyu zuwa Madina zuwan farko, farkon muhajirai, wallazina awo wa nasaru, da lansar da suka ba su masauki. Sannan in an bi categorization na sahabbai, masu bin waɗannan su ne wanda ayan nan take magana, wallazina amanu min ba'di, bi ma'ana min ba'di Hudaybiya, min ba'di bai'atul Ridwan. Bayan bai'atul Ridwani, idan na shekara 6, cikin watan Zulqa'ada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai je umra. Sai kafiran Makka suka ji sai ya aika musu cewa umra na zo yi, ba na zo yaƙi ba ne. Gashi kuma bara sun yi yaƙin Khandaq tare da shi, ba su yi nasara ba. Bana kuma ya zo zai umra. Suka ce sam, duniya ta san yaƙi ne tsakaninmu, in yaƙi ka zo mu kara, in ba yaƙi ka zo ba kuma to ba za ka shiga dai bana ba. Ya tura musu 'yan saƙonni da dama, ba su ji ba, har ya tura musu Usmanu, suka riƙe Usmanu, suka yaɗa cewa an kashe shi. Duk da dai sun ba shi dama, suka ce ga ɗaki ya dawa shi, to amma sai suka hana shi barin garin wajen su ga da lago na sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan sai ya kira, aka zo aka yi bai'a, bai'atul ridwani, wanda aka yi a gindin bishiya, mutum 400,000, kamar yadda cikin hadisin Imam Muslim wanda ya rawaito wajen Sayyidina Jabir dan Abdullahi Ansari, ya ce mun kai mu 400,000, muna tsakanin 400,000 zuwa 500,000. Manzo sallallahu alaihi haka ya zauna a gindin bishiya yana karɓar bai'a, suka yi bai'a. To bayan daga baya an rubuta sulhu Hudaybiya, to an ce ba yaƙi tsakanin Annabi sallallahu alaihi da kafiran Makka shekara 10, kuma duk wanda ya so ya shiga addinin Annabi a cikin Laraba an yadda ya je shiga, wanda kuma bai so a wanda ya so ya shiga cikin alƙawarin kafiran Makka an yadda ya shiga. Ma'ana a lokacin an yadda a Jaziratul Arab akwai camp guda biyu: akwai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, akwai na kafiran Makka. Duk wanda ya so ya jona wani military alliance ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da kafiran Makka yana da yanci, duk wani kabilan Larabawa. Wannan yasa Banu Khuza'a suka zo suka yi signing defense pact da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa su sun shiga military alliance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya taba Annabi ya taba su. Banu Bikri sun wannan hilf na yaƙi da kafiran Makka. To wannan tsakanin an samu waɗanda suka yi hijira tare da kafiran Makka, sun so kansu a sulhu Hudaybiya, sun ce idan wani daga cikin mutanenka ya ƙaure da wajen mu, baka da dama ka biyu sawunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam na yadda. Idan namu kuma ya zo wurinka, ka yadda za ka dawo da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam na yadda. Wannan yana cikin sharuɗin da suka sahabbai nauyi, musamman Umar, sai na Umaru radiyallahu anhu. To aka zo aka samu su Abu Jandal ibn Suhail ibn Amr al-Amiri, wanda shi a lokacin ya musulunta, yana so ya ƙaura. Ana shirin za a sa hannu, sai gashi na an kamo shi, an za a sa hannu a takarda. Sai Suhail ya ce, to ya Muhammadu, ka cika mu alƙawari, ga ɗana ya ce baya so na, baya son addini mutanen Makka, zai bi kai. Kuma yanzu alƙawarin nan mun ce duk wani mutumin mu in ya gudu ya bi ka, za ka dawo da shi. Ba zan yadda da wannan alƙawarin ba sai an fara gwadawa kan ɗana, a damun da abina, gashi nan. Shi kenan Abu Jandal na kuka, ya Rasulullahi, na ƙaura da imani na, na zo na biyo ka, kar ka ba da wajen kafirai. Ce Abu Jandal, kai haƙuri, alƙawari muka yi su. Yana kuka, ya dubi sahabbai, yanzu haka za ku bari a miƙa ni na ɗan uwanku wajen kafirai arna? Ya tashi emotion ɗin sahabbai, a waƙin ɗinsu ya tashi.
Shikenan aka mika shi. Annabi ya ce kar ka damu, Allah zai ma mafita. Shikenan Abu Jandal radiyallahu ta'ala anhu sai da aka tafi ya samu wayanda aka haɗa shi da su sun zauna a gindin bishiya suna bacci, sun sake baki, sai ya zare takobi ya filla ɗaya, ɗaya ruga a guje, sai ya gudu. So da ya samu wuri ya zauna tsakanin Makka da Madina, ya samu sai waɗanda duk suka yi hijira suka yi ta tarewa wurin shi. To sai suka hana kafiran Makka sakat, ba daman zuwa shan kasuwanci, ba daman zuwa ko ina, ya tare su. Sai suka aika manzo Allah, ya Muhammadu, ka hutar da mu Abu Jandal. Da ya ce a'a, ba ruwa na da shi, ku ka ce da muku da shi, na kuma da muku da shi. Shi ko Abu Jandal da ya ce ya Rasulullahi, ba ruwanka, Allah ya kuɓutar da kai, tunda da mun sun ce ka bar musu, ni ka bar musu, ni yanzu mai zaman kaina ne. Ya ishe su, ya ishe su, suka rasa yadda daga wani suka sun yadda wannan clause na cikin wannan alƙawarin, wato wannan sashi na wannan alƙawarin a canja shi, a gyara, a ba da dama Abu Jandal da ya koma Madina wurin manzon Allah. Sai suka je sun yadda. To da suka yadda, waɗanda suka yi hijira bayan bai'atul ridwani cikin wannan ɗan tsakani, kamar an samu Sayyidina Amr dan As a wannan tsakani ya zo, an samu wannan sahabi Khalid dan Walid a lokacin, an samu Usman bin Abi Talha, duk a wannan mudda, a wannan period na zaman lafiya na yarjejeniya, a lokacin suka musulunta. To me hukuncin su? Muhajirai ne, wallazina amanu min ba'du kenan wa hajaru wa jahadu, muhajirai ne su ma, fa ulaika minkum, a cikin ku suke, amma dai ba su kai ku daraja ba. Fa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, duk da dai cewa waɗanda wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in. A baya an faɗi ma lakum min walayatin min shay'in hatta yuhajiru. Babu gado tsakanin muhajirin da ya tafi Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan uwansa wanda ya zauna a Makka bai hijira ba. To amma yanzu an yi nuskan wannan ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Na ɗaya kenan. Na biyu, ulul arhami nan yana faɗin zawul arhami cikin magada, wato taurisu zawul arhami. Ya za a yi da magada zawul arhami? Wanda ake ta zawul arhami a magada su ne kawunai da 'ya'yansu, goggo da 'ya'yanta, ɗan mace, wato jikan mamaci ta wajen mace, ɗan ƴar uwan mamaci, ɗan kawun, ɗan jikan ɗan babban mamaci, babban da suke uwa ɗaya kaɗai suka haɗa da umminsa ne, shi ma zai gaje shi ko ba zai gada ba? Wannan an samu saɓani wajen malamai tun zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen Abubakar da Zaid ibn Thabit da Abdullahi dan Umar, a wurin su ba a tauri su zawil arhami, ba su da gado. A wajen Sayyidina Umar da ra'ayi ɗaya cikin ra'ayin Ali ibn Abi Talib, riwaya biyu aka rubuta Sayyidina Ali a wannan kadiya. Ra'ayi ɗaya da aka rawaito ya ce ulul arhami ba su da gado. Sannan wajen Sayyidina Umaru, Abdullahi dan Mas'ud, Ummu Aisha, Ma'azu dan Jabal, da kuma ra'ayi ɗaya da aka rawaito da Ali ibn Abi Talib, Abu Dardai, malaman Sham kenan. Da ra'ayi ɗaya da aka rawaito wajen Ali ibn Abi Talib, malaman Kufa, sun tafi cewa ana taurisi zawil arhami. Amma malaman Madina da magabatansu da muka faɗi, Abubakar, Zaid dan Sabit da Abdullahi dan Umar, da ra'ayi ɗaya da aka rubuta daga wajen Sayyidina Ali, su a wurin su ba a gado, kuma kowanne da dalilinsa. Su waɗannan dalilinsu suka ce zawul arhamin nan da suna da gado da ayar gado ta faɗe su. Tunda ba a faɗe su ba kuma ayoyi, tunda an ce fi kitabin lahi, ba a faɗe su a kitabun lahi ɗin ba, babu. Sannan ai wannan aya mujmala ce. Ayoyin mawaris kuma na cikin suratul nisa'i mufassalai ne, filla filla aka faɗi su sunan kowa. A ƙa'ida in an yi karo da ayoyin da suka yi ijmalin zance da wanda suka yi tafsili, wanda suka yi tafsili su ake ɗorawa akan wanda suka yi ijmali, ma'ana su ake ba wa hukunci, Ne suke alƙalanci kan ayoyin da suka ijmalin magana. Su kuma wancan ɓangare na malaman Kufa da magabatansu a sahabbai kamar Umarul Khattab, Abdullahi dan Mas'ud da sauransu, da Imam Abu Dawud da Sijistani ya rawaito, man mata wa taraka kallan a wa man mata wa taraka malan fali ahlihi wa warasatihi, wa man mata wa taraka daynan aw kallan fa ilayya wa alayya wa ana warisu man la warisa lahu wal khalu warisu man la warisa lahu. Manzala sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya rasu ya bar dukiya, to dukiyar a kai wa magadansa, kar a kai baitul mali. Amma in ya mutu ya bar bashi, a zo wuri na, ni zan biya, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya bar wani nauyi, ni zan biya. Dalili, a farkon musulunci in mutum ya rasu ya bar bashi, ko sallah manzo Allah ba zai masa sallah, ba zai masa janaza. Da an ajiye gawa, farko abin da tambaya, ya bar bashi? In an ce eh, sai ce to sallu ala sahibikum, ku je ku masa sallah. Shi ba zai yi. Har sai da aka samu wani, an samu wani cikin masu kuɗi a musulmi, ya rasu ni na ɗauke bashin, sai an sallah sai ya masa sallah. To tun da lokacin babu dukiya, daga baya da aka fara samun buɗi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to daga yanzu state ta ɗauki nauyin bashin wanda ya mutu bar bashi, gwamnati ta ɗauka. Shi yasa yake man mata wa taraka daina fa ilayya wa alai, wanda ya mutu ya bar bashi a zo ni zan biya. Kaga kowa maza a masa sallah. To wannan bashi ba kuɗin cuta ba, bashi kenan kana da niyan biya, ajali ya shiga tsakani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya haramta maka samun annabi ya maka sallah. Ina ga kuɗin cuta, ina ga na cuwa-cuwa, ina ga na damfara, ina ga Allah ya sauka. To wannan kenan. Sai suka ce wannan shine dalilin su cewa, sannan suka ce dalili na ƙari, dalili na akali, na hankali kuma, idan ka ce ba za ka ba wa zaul arhami ba, kawu ba zai gaji marigayi wanda yake wa kawu ba, ɗan babba li'ummi ba zai gada ba, ɗan yar uwa ba zai gada ba, jika ta wajen ya mace ba zai gada ba, duk waɗannan zaul arhami ba su gada ba. Idan ka ce inna ta wajen uwa, ƴar uwa uwa ba ta da gadon mamaci, in ka ɗibi dukiyan kan wa za ka kai wa? Ka ce za ka kai baitul mali. Baitul mali za ka kai ko? Eh. Musulmi su ci kenan ko? Eh. To Qur'ani na baka amsa, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Ka sani cewa zaul arhami sun fi cancanta a littafin Allah akan al'ummar musulmi, don su suna da sababi biyu, ga na musulunci, ga na zumunta na rahim ɗin. Shi kuma wanda za a kai musulmi ya ci a baitul mali, sababi ɗaya ne da shi, shine na musulunci. Da haka sai zama hujjan waɗancan na malaman Kufan kamar zai fi ƙarfi kenan. A wannan kenan. A wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, inna Allah bi kulli shay'in alim. Sani Allah alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da komai da komai.
سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Wannan sura, Suratul Tauba, Sa'id ibn Jubair ya tambayi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas, me zaka ce kan Suratul Tauba? Yace ku kuntum tusammuna tauba wa nahnu nusammuna al-fadhiha. Yace ku kuke kiranta tauba, mu ba haka muke kiranta ba, muna kiranta sura mai tonon asiri. Yace tunda ta fara da watsar da alƙawarin mushrikai, tace bara'atu min Allah ila al'atu min mushrikina, da ta kuka kuma ta je kan kam din mu'mina, tace ya ladina amanu malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi istaqaltum ila al-ard araditum ila, ta ci gaba ta fara wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum. Wallahi sai da muka ji tsoro kan suran ta kare, sai an kira sunan mu gida gida, kowa an faɗi adireshin sa saboda tsorata. Hankalin bai kwanta ba sai da muka ji ta kare. Wa minhum man yanzu fi sadaqa, wa minhum man ahada Allah, wa minhum wa minhum wa minhum allazina yuzuna nabiyya. To wannan sura Tana cikin ƙarshen abin da ya sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wahayi. Shi yasa a Imam Nasa'i ya rawaito hadisi daga wajen Abdullahi dan Abbas, ya tambayi Sayyidina Usman yana cewa, ya amirul mu'minin, me yasa kuka ɗauko suratul Anfali tana cikin masani, ba ta cikin mi'ina, kuka sa ta a tsakiyar saƙo diwan, kuka sa ta tsakanin la'arafi da tauba, kuma me yasa ba ku sa bismillah a tsakani ba? Sai Usman ya ce, eh, gaskiya ne, abin da yasa muka yi haka saboda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke faɗin kowace aya ta sauka, sai ce ku je ku rubuta ta cikin sura da ake ambaton kaza. Daga nan ma aka samo takin ɗin sunaye Bakara, Ali Imran, Nisa'i, duk annabi ta uktubuwa fi Ali Imran, uktubuwa fi Baqara, uktubuwa fi kaza. To ana nan ana nan, Lamfari tana cikin farkon sauka a Madina, Tauba tana cikin ƙarshen sauka a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har ya rasu bai gaya mana a ina za mu ajiye suratul Anfal ba har ya bar duniya. Sai ya zama da muka duba sai muka gala kissoshin da suke cikin Lamfali da Tauba suna kama da juna. To sai muka ajiye su kusa da juna, ba mu sa bismillah ba, muka bar shi a haka. Wannan kenan, shi yasa ta ba bismillah. Sannan har yanzu Abdullahi Abbas ya sake tambayar Sayyidina Ali kan me yasa suratul Tauba ba ta da bismillah. Yace masa dalili saboda suratul Tauba ta sauko da maganan takobi ne da maganan yaƙi da watsawa kafirai alƙawuransu da aka yi a baya. Shi kuma dama a ka'idar Laraba ko na jahiliya, idan za a rubuta takarda na cewa daga yanzu alƙawarin da yake tsakanin zama lafiya babu shi, ba a yin bismillah a farkon rubutu. To saboda Qur'ani ya bi musu yadda suka saba, sai surar ta sako ta ma ba bismillah. To wannan kenan. Sai lokacin da ta sauka, hijira shekara 9, manzala sallallahu alaihi wasallama yana so da bayan ya yi Fathu Makka da ya dawo, ya so da kansa ya je aikin hajji shekara ta 9. Shekara ta 8, sabon gwamnan da ya naɗa a Makka shine Amirul Hajji, ana ce masa Attabun Usaid radiyallahu anhu. Shekaransa 18 annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi gwamna. Shine gwamnan farko da ya fara zama Amirul Hajji a musulunci. Kafin shi duk kafirai ne suke shugabantar aikin hajji kuma da tsari da sauransu. Amma shi tun da ya zama, ran da ya musulunta kuma abun mamaki, ran nan annabi ya naɗa shi gwamna, kuma shekaransa 18. Kaga mu nan sai ka kai shekara 18 ka jefa kuri'a, amma wurin manzon Allah sallallahu alaihi shekara 18 ya kai a naɗa ka gwamna. Kaga yanzu da ake cewa a ba matasa dama, a ba matasa dama, a ba matasa dama su shugabanci, annabi ne malamin wannan tsari tun farko sallallahu alaihi wasallam. Ya faru wannan surar da wacce ta gabace ta, idan muka lura za mu ga lamuran tsaro suke tattaunawa. Suratul Anfali da suratul Tauba maganan ya soji ne, maganan jihadi, wanda shi ya kawo maganan tsaro. Saboda a cikin suratul Nisa'i Alqur'ani ya faɗi cardinal objectives guda huɗu waɗanda a dalilin su ake zuwa jihadi. Yace wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha zalimi ahliha wa ja'alna min ladunka waliya wa ja'alna min ladunka nasira. Cewa dan me ba za ku fita jihadi ku yaƙi saboda Allah ba, saboda addinin Allah, dan ba da kariya maraunana, su ne mata da yara da tsofaffi. Nan ka gani menene ma dalilin jihadi tun farko? Dalilin jihadi shine samar da tsaro, walau a mataki na ƙasa ko a mataki na nahiya ko a mataki na duk duniya gaba ɗaya. Samar da tsaro da kariya ga mata da yara da rauna. Sai zama abin tausayi, abin takaici, an yi wa jihadi Fahimta ɗauka wai wani tsari ne da zai ba da tsoro maimakon ya ba da tsaro. Sai zama a kuma sannan ka lura ayoyin jihadi ba sauka a Makka ba. Dalili, ba gwamnati a Makka. Zaluncin da aka yi a Makka ya yi wanda aka yi musulmi a Madina, amma ba yadda su yi jihadi don ba a jihadi ba gwamnati. Dole gwamnati ne, yadda ka san kowace gwamnati a duniya tana da tsari na tsaro, tana da tsari na soji da abin da shafi makamai da ba wa ƙasa kariya. To haka jihadi yake a musulunci shi ma, don ya ba da tsaro wa gwamnati, ya ba da tsaro ma 'yan ƙasa, ya ba da tsaro ma raunana, ya ba shi ne ma'anar jihadi, ma'ana a samar da tsaro, a daƙile duk abin da yake barazana ga tsaro. Wannan shi ne kan dalilin da sa sallallahu alaihi ya ɗau takobi ya yi jihadi alaihi salatu wassalam. Kaga nan tun ana maganar jihadi, wato tun ana maganar tsaro, magana abin da shafi local security, har aka je regional security, yanzu an je ƙarshen surar Tauba za a je maganar global security. Tun da kaga maganar yaƙi a Madina, magana a bawa garin Madina tsaro ne tun farko ma aka rubuta constitution na Madina. Da aka samu karo tsakanin Annabi sallallahu alaihi da kafiran Makka, ana so a samar da regional security ne, tsaro ma Jaziratul Arab a matsayin ta na nahiya. Idan muka shiga surar ba za a ƙare ba sai an je yaƙin Tabuka. Nan kuma maganan yaƙi da na sassa da ƙasashen waje ne, ƙasar Rome. Kaga yana maganan global security ne, maganan musulmi, ƙasar musulmi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da turawan ƙasar Rome a wancan lokaci. Kaga maganan samar da tsaro a mataki na duniya ne. Shi za ka ga na Tabuka ba ma kare yaƙin ba, saboda abin da shafi global security ne. Dama akan je don a razanar kowa ya san na da ƙarfi, sai kowa ya haƙura, sai a zauna, sai ba a kara ba, dan karawan na da haɗari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya fita ya jihadin nan, ya je ba wai da niyyar a'a, an shirya an tafi. Amma shi sarkin Rome na lokacin sai ya tambaya, wai ina son tambaya, turowa yayi ko kuwa da kansa ya zo? Aka ce kai, da kansa ya zo. Da kansa ya yi ce ba za a yi nan. Aka ce me yasa ranka ya daɗe? Ce ai ba yadda za a yi kara da shi sha na sai na kara da shi ta wata kare. Me za ki saboda gaskiya annabi ne, wallahi na kara da shi ba zan kai. To me ma ya ja annabi ya je Tabuka? Dalilin zuwa Tabuka, labari ya ji, intelligence ya samu cewa mutanen Rome suna shirya yaƙi, za su zo su rufe Madina. A matsayinsa na jagoran gwamnati, maimakon a sakankance a jira bayan wannan labari ya zo na tsaro sai sun iso, sai ya yi ƙoƙari ya shirya soji tun da wuri. Sarkin Rom bai an kare ba, kawai sai ya sallallahu alaihi ya iso Tabuka. Sai ya zama kaga maganan ma ya kai hari Madina ba ta zo, ga annabi a ƙofar gidansa. Kaga ba maganan karawa ke. Wannan military strategy musulunci ya kawo shi, Alƙur'ani ya koyar. Sai ya zama hatta makiya musulunci in sun ɗauke wani suka aiki da shi, sai kaga musu amfani. Ya yi zama kawai ƙasashen da suka fi ƙarfi a duniya a yau, wannan dabarar shi suke ɗauka a matsayin su na gwamnatoci. Daman mun faɗa cewa harkar jihadi, harkar tsaro, harkar gwamnati ce, ba harkar ɗaiɗaikun mutane ba. Amma kaga sai zama wannan koyarwa ne na musulunci, kuma ya tabbata ya ba da magani. Ba sa jira maki ya isa musu, a sukan riga maki sai dai ya ji su a sansaninsa. Wanda an san wannan takin manzo Allah ne, yana cewa inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Haka yake cewa ran da ya zama kai ba ne ce Allahu akbar khaybar Khaybar, inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Sai dai su ji shi ya iso, ba su su ji ya iso ba, alaihi salatu wassalam. Wannan duk koyarwa ne, ilmomi ne masu tsada, amma wa gwamnatocin duniya ake koyarwa, ba wa individuals ba, wato ƙasashe. Saboda Qur'ani yana kunshe da kowane irin ilimi kake nema. Bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min al-mushrikeen, cewa ye kuwa wa bara'atu, cewa kuɓuta ga barin duk wani alkawari da da kuka rubuta da mushrikai daga Allah da manzonsa. Ba ruwan Allah da wannan alƙawura, daga yau wannan alƙawura babu su. Ba ruwan manzon Allah da wannan alƙawura, daga yau babu su. Wannan alƙawura babu su. Shi yasa surar ma ta fara babu bismillah.
Illa allazina ahadtum min al-mushrikin.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayra mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, ku yi yawo a bayan ƙasa na tsawon wata 4. Wato mutane ne guda biyu, daga wanda kwata ba su da alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau na zaman lafiya ko na yaƙi ko wani, sai kuma waɗanda ke da alƙawari na biyu, ana iya ƙara na uku, akwai masu alƙawari sun keta alƙawari. To waɗanda ba su da alƙawari an ba su dama daga nan wata 4 su yi ta yawo a jaziratul arab lafiya lau, ba mai kai musu hari, ba mai taɓa su, suna cikin zimma na musulunci har wata 4. Su kuma waɗanda suke da alƙawari, illal ladzina ahadtu min al-mushrikin thumma la yanqudu shay'an wa la yuzalu alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim. Masu alƙawari waɗanda ba su saba wa alƙawarin ba, ba su taimaki maƙiyanku a kanku ba, to ku cika musu alƙawarin su iya tsawon lokacin da aka rubuta, wato wata 4. Amma gairu mujizin lahi, ku sani ba za ku taɓa tserewa kamun Allah ba, wa anna Allah mukhzil kafirin, da kuma Allah zai tozartar da kafirai.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa azan min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu, fa in tubtum fa huwa khairun lakum, fa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, wa Bashir alladhina kafaru bi'adhabin alim. A wannan kamar yadda na faɗa a baya, maganan tsaro, karantarwa kan tsaro, kaga mu'jizan alqur'ani sai ya dace a lokacin da ƙasar mu take fama da matsalan tsaro, a lokacin suratul Anfal take biya mana tsaro da ita da suratul tauba. Lallai yana nuna muhimmancin cewa shugabanni su tashi tsaya ƙwarai, su sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu na samar da tsaro a dukkan matakai na ƙananan hukumomi, jihohi da tarayya gaba ɗaya. Ita gwamnati abin da ake so, kowa mai gaskiya ma ya zama yana jin tsoron saba mata, barantana kuma mai laifi. Amma in ya zama masu laifi suna yi suna shanyewa, to wannan yana tura mummunan sako ma 'yan ƙasa. Gwamnatoci gaskiya haka ne, suna ƙoƙari, amma dole su ƙara ƙoƙari kan ƙoƙari, ya zama cewa tsaro ya samu, mutane sun amince kan rayukansu. Kaji saboda a samar da tsaro musamman Allah ya saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan surori na jihadi, ba don komai don wa ma lakum la tuqatilu fi sabilillahi wa min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Kullum hankali ya tashi, wannan su ne victims, mata da yara da tsofaffi, mata da yara da tsofaffi, waɗannan kullum su suke zama victims an samu rashin tsaro. Shi yasa ka ce Allah ya saukar annabi hukuncin jihadi saboda ba su tsaro a matsayinsa na shugaban gwamnati sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan yana muhimmanta cewa lallai lallai a tashi a tsaya matuƙa a samar da tsaro. Sauran 'yan ƙasa kuma mu bi gwamnatocin da addu'a, su kuma su yi ƙoƙari. Mu ne addu'a namu, su kuma nasu sai su yi aiki. Amma ba dukkan mu ta addu'a da mu da su ba, a'a, mu ne za mu yi addu'a, su kuma su ta aiki. Wannan shine abin da ya kamata. Wa zanu min Allah wa rasulihi, ga yekuwa daga Allah da manzonsa, sanarwa daga Allah da manzonsa, min Allah wa rasulihi ila nasi, zuwa ga mutane, yawmul hajjil akbari, ranar hajji mai girma. Wajen fassara yawmul hajjil akbari an yi saɓani. Wajen suka ce ranar babban sallah ne bayan an hawa Arfa washe gari. Wajen suka ce ranar Arfa shine yawmul hajjil akbar. Wasu suka ce yawmul nahari ne, wato ranar yanka ke.
Cewa annala bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, Allah ya kuɓuta, Allah ba ruwansa da mushrikai, ba ruwan manzonsa kuma da mushrikai. A lokacin da Alkur'ani ya sauka da farko, ana rubuta shi a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ɗigo, ba ƴaƴa, ba wasai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kofin farko da aka rubuta zamanin Abubakar radiyallahu anhu, wanda zai dan sami ta rubuta radiyallahu anhu, ba ɗigo, ba ƴaƴa, ba wasai. Da iyaka da ataka duk ɗaya, da na abudu da bi abdin duk ɗaya, da na sayi da bisabin duk ɗaya. To shikenan, zamanin sai kuma zamanin sai na Umaru, sai aka samu wata wani balarabe kawai ya shigo Madina ya musulunta. Da ya musulunta, sai nemi wani ya koya masa Alƙur'ani. Sai aka samu wani cikin musulmai yana biya masa suratul Tauba. Da ya zo wannan ayatu da ba wasali, wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeena wa rasuluhu, tunda ba wasali ba igo, sai ya karanta masa wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeena wa rasulihi maimakon wa rasulihi. In an a yadda ainihin ayat take, ga kuwa daga Allah da manzonsa, ga sanarwa cewa daga yau babu ruwan Allah da manzonsa da mushrikai, ba ruwan Allah da mushrikai ranar haji mai girma, ba ruwan Allah da mushrikai, ba ruwan manzonsa ma da mushrikai, shine wa rasuluhu. Amma da yawa wa rasulihi kisra, kamar yayi adafin rasul akan mushriki ne kenan, anna la bari min mushrikina wa rasulihi, a'udhu billahi. Shi ko balarabe ne yana jin larabci, da aka biya masa ba ruwan Allah, ba ruwansa da mushrikai ko ba ruwansa da manzonsa, a'udhu billahi, tunda wa rasulihi da kisra, sai ce idza kana Allahu bari'an min rasulihi, in ji shi can bakin sa, ya ce fa huwa abrau minhu. Wa in Allah ya ce ba ruwansa da manzonsa, wace barantana shi kuma ai shi ya fi kowa ma nesa da haka. Ba ma koyi Qur'ani ba, musulunci ma ya ce zai bari. Sai da Umar ya biya masa, ya ce ba haka ayat take ba. Wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nasi min al-akbar an la bari mushrikina wa rasuluhu, ba wa rasulihi ba. Da ya gyara masa, sai sa doka da Allah da ce daga yau ba a yadda wani ya koyar da Qur'ani ba sai gogagge a annahul arabi, wanda ya san nahu sosai, wanda ya san girama na larabci, shine zai koyar da Qur'ani. Wanda ya sa dukkan malaman qira'a guda 10 nan da almajiransu, babu wanda ba hujja ba ne a ilimin nahu, kowanne gogaggen malamin nahu. Doka ne ma ba ka zama malamin qira'a ba zama malamin nahu ba. Har yanzu aka yanke Kisa'i ya ce kaza, abun nan wani ya ce kaza a nahu, wani Abu Amr ya ce kaza a nahu, ba don komai ba saboda wancan doka da sai na ya saka. Bayan sun iya Qur'ani ma sai sun koyi nahu sosai dan ba Qur'ani kariya daga irin wannan. To daga nan sai ana wasance inda zai ba da mushkila kafin daga baya. Amma har lokacin ba kasa Qur'ani ba sai da zamanin hijira ta shekara 75, zamanin Abdulmalik dan Marwana, a lokacin da Hajjaj bin Yusuf as-Sakafi da umarnin Abdulmalik ya kasa Qur'ani juz'i 30, izu 60, nusu 120, rubu 240, sumuni 480. Daga farkon kowace sura ayin aya 5 ayi kumsa, aya 10 ayi guri, aka masa wasali da 'ya'ya da ya mara da komai. Wannan sai zamanin Abdulmalik dan Marwana aka yi. Sai ya zama saboda ajamawa sun fi larabawa yawa yanzu, Qur'ani ya shiga hannun ajamawa zai sha wahala matuƙa in dai ba ɗigo ba 'ya'ya ba wasu. To wannan kenan. Ana la bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu, ba ruwan Allah, Allah ya kuɓuta gaban mushrikai, ba ruwan, wato ba ruwansa da mushrikai, manzonsa ma ba ruwansa da su, ba wani alƙawari tsakanin su in banda wanda za a faɗa a gaba. Fa in tuntum, in kun tuba kun musulunta, in ka ji an ce fa in tabu, in dai arna ne ba istighfari ake nufi, kalmar shahada su musulunta. Yana daidai da abin da Annabi Shu'aibu ke ce mutane sa wastaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Ba istighfari yake nufi ba, su yi kalmar shahada shine tuba daga kafirci, tuba daga zunubi shine istighfari. Amma tuba daga kafirci kalmar shahada, dan kafirci daudansa ya fi ƙarfin istighfari, dole sai kalmar shahada. Wanda ya sa mu ɗan Tijjaniya, alhamdulillah, sabulun da ake wanke kafirci da shi Wanda guda ɗaya kafiri zai wanka da shi ya fita fes ya yi imani. Mu kullum rana ɗan Tijjaniya sai ya yi wanka da irin wannan sabulan guda 300. Ita hailala ta fi ƙarfin kafirci, ta fi ƙarfin zunubi. Kafirci take nema da ya riƙa ya gawurta ba kamansa a kafirci. Sai kai wanka da ɗaya sai ka fita fes kalmar shahada. Ɗaya ɗaya kawo inda daga zuciyarka har baki ka kawo. Amma ɗan Tijjaniya musulmin ne ba kafiri ba, amma kullum yin wannan sabulun da ake wanke kafirci da su guda 300 yake wanka da su. Da safe bayan ya yi istighfari 100, ya yi wa Nabi salati 100, sai ya yi wanka da ƙwaya 100 irin wannan sabulai na kalmar shahada. Da yamma sai ya maimaita a lazumin yamma, a wazifa a jami'i ma sai ya yi wannan wanka da guda 100. Dan Allah ko sabulun salo ne guda 100 kai wanka da su, ai ka fita. Yes, da kai kuwa. To aka riƙe da sabulun balantana a ce sabulun wanke kafirci kuma kana musulmi kai wanka da shi, ai kaga an ku fahimtum tumtum in kun tuba kun musulunta fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku. Amma wa in tawallaw, in kuka juya kuka ba da baya, to fa'lamu, ku sani annakum ghairu mujiz, fa in tawallaytum fa'lamu annakum ghairu mujizillah. In fa in tawallaytum, kun ba da baya, ku sani ba za ku kubuce wa kamun Allah ba. Wa Bashir ladina kafaru bi azabin alim, ya rasulullah ke albishir wa kafirai da azaba mai tsanani. Babu bushara a azaba, amma Allah yana so ya musu wani abu ne mai kama da izgilanci, ya zace musu a musu albishir kuma ya ce azaba. Azaba kam sai dai gargaɗi. A musu albishir da azaba mai tsanani.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا فلم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Illa allazina ahadtum min al-mushrikina thumma lam yanqudukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sai dai waɗanda kuka yi alƙawari da su cikin kafirai, waɗanda ba su saba muku alƙawari ba, ba su keta yarjejeniyar alƙawari ba, ba su taimaki wani maƙiyanku ba. Kaga wannan ya fi da kafiran Maka kenan. Su sun saba alƙawari a Hudaybiya, sun saba Hudaybiya, sun taimaki Banu Bikrin, sun yaƙi Banu Khuza'a. Banu Khuza'a suka turo wani ɗan sako suna ce masa Budayl ibn Warqa al-Khuzai, da shi da abokin rakiyar suka zo Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, muna da alƙawarin zaman lafiya da kai. Yaƙi ya ɓarke tsakaninmu da Banu Bikrin, ba da kafiran Makka ba, amma suka ci supplying ɗinsu da makamai, suna ba su gudunmawa da taimako har sai da suka ga bayan. Wannan kuma ya keta alƙawarin da cewa na Hudaybiya cewa duk wanda yake da alƙawari da kai ba za su taɓa shi ba. Jama'a, kaga wani irin mu'jiza na Alƙur'ani. Yanzu fa irin zaman da duniya take ciki kenan, cewa abin da suke cewa wato war by proxy, yaƙin da za a ce alharbu bil wakala, yaƙin da za a ce an yi shi da wakilci, wani ya supply wani da makami ya sa ya yaƙi wani, shi yana gefe misali. Amma daga wannan ayo abin da suke tattaunawa ke cewa kafiran Makka ba su yaƙi kai tsaye da Khuza'a ba, makamai suka ba wa Banu Bikir suka yaƙi Banu Khuza'a, suka taimaka musu. Yaƙin ya barke tsakanin su, wato akwai kisa da a jahiliya da Banu Khuza'a suka yi wa Banu Bikir, ba su rama ba, sai yanzu ana cikin zaman lafiya sai suka je, kun ga yanzu tunda ana zaman lafiya mu kai musu hari, ai sun gaba ne. Da suka kai musu suka ankare za a fara yaƙi mutanen Makka, kuma suka taimaka musu da makamai. To kaga wannan military alliances tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Banu Khuza'a da kuma a waje guda Banu Bakr da kafiran Makka, sai ya zama wannan shi ya jawo Fathu Makka, ya jawo cin Makka da yaki, saboda keta alƙawari. Shi za ce illal ladina ahadtu, ya sala sai wanda kuka yi alƙawari da su min al-mushrike, daga cikin mushrikai, su bala ku shay'an, wanda ba su saba muku wani alƙawari ba, wa lam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaki wani akan ku ba.
To wannan kan fatin mu ilayhim ahadahum ila muddatin, ku cika musu alƙawarin su har zuwa lokacin da aka rubuta na yarjejeniya. Inna Allah yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu cika alƙawari, yana son masu tsoronsa waɗanda su ne kuma masu kiyaye alƙawari saboda tsoronsu ga Allah.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم فاقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم.
Fa idan saraka rashul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum fakhuzuhum wahsuruhum waqudu lahum kull marsad, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum, inna Allaha ghafurur rahim. Fa idan salaka rashul hurum, idan watanni masu alfarma sun kare, a nan tun daga yawmul hajjil akbar kenan har zuwa Muharram, har zuwa Muharram ta ƙare, daga nan watanni masu alfarman sun ƙare. A faktulul mushrikina haisu wajadtumu, kaga idan aka ce watanni masu alfarma wata 3 ne, amma sunan muddar da aka ba su wata 4 ne. Don haka kenan wata 4 bayan watanni masu alfarma sun ƙare, suna da ƙarin cikon da zai cikita musu wata 4 daga wannan yekuwa da aka yi. Za su shiga safar kenan har ta ƙare kafin a ce sun cika wata 4, tun da Zulqaida ne wannan, Zulhijja, Muharram, Safar, dole sai watanni sun ƙare cikakku tukuna guda 4. Sannan faktul mushrikina, ku kashe mushrikai haisu wajadtum, duk inda kuka same su, da ba wani alƙawari tsakaninku da su. Haisu wajadtum a fakuzuhum, ku kama su, wasuruhum, ku tsare su, waqudu lahum kull marsad, ku dakata musu a kowane madakata. Ma duk inda kuka san za ku kama su, ku dakata musu a wurin, ba dan kuma dan a tsarkake wannan yanki na Jaziratul Arab daga shirka, daga tsafi, daga kafirci, kuma dan a tabbatar da zaman lafiya. Allah yana so ya kori yaƙin sunkuru daga Jaziratul Arab gaba ɗaya ne. In ba an yi declaring yaƙi akan mushrikan ba, ba za a fafutuki yaƙin sunkuru a wannan yanki ba. Tun da kaga yaƙin sunkuru shi Banu Bikin suka yi Banu Kuza, kuma Laraba sun saba da yaƙin sunkuru. To ana so a establishing order, ya zama akwai tsari, ba kawai duk lokacin da wani ya ga ka gaba ne faɗo ma da yaƙi ba. Ya zama akwai rubutun yarjejeniya na alƙawari kamar yadda wannan sura ta koyar. Akwai yarjejeniya na zaman lafiya, akwai formal alliances da za a yi na soji, na abin da shafi tsaro, wanda an san kuna alliance da wani, su kuma suna da alƙawari da wani, to ba za a taɓa ko ba za ku taɓa su ma ba ku taɓa ku. Wannan shi zai tabbatar da zaman lafiya. To in ba an yaƙi waɗannan arna masu yaƙin sunkuru ba, ba za a iya tabbatar da wannan oda ɗin ba. Faktul mushrikina zawjatumu wa kuzuhum wa hasuruhum, ku tsare su, wa kudu lahum kullu marsad, ku dakata musu, zauna musu a kowane madakata, ku tsare su. Fa in tabu, duk da haka idan sun tuba suka musulunta, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, fa khallu sabilahum, shikenan ku sake su. Nan kan ba ku da haƙƙi ku ce za ku tare su. Inna Allah, sani Allah, gafur, mai yawan gafara ne, rahim, mai yawan jin ƙai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu, ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da wani da wani saka shi alkhairi. Allah ya biya bukatun mu da iyayen su albarka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kansu mata da rayu da albarka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya kare kafirci albarka sallallahu alaihi wasallam. Allah